Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kotun Majistare mai lamba 10 ƙarƙashin mai shari'a Maryam Ahmad Sabo ta yi umarni ga jami'in gidan yari Aminu Balan da ya kai wani mutum mai suna Jibrin Adamu zuwa gidan kaso bisa zarginsa da laifin hallaka wani mutum a ƙauyen hukuma da ke ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano. Tun da fari dai musun siyasa ne ya shiga tsakanin Jibrin Adamu da marigayi Yusuf Muhammad akan wasu manyan jam'iyyu guda biyu. Lamarin da har ya kai ga Jibrin ya burma abokin musun nasa wuƙa a ciki, inda nan take rai ya halinsa. Lokacin da aka karanta tuhumar, Jibrin ya amsa laifinsa, sai dai ya ce tsautsayi ne a yafe shi.
Akan maganar siyasa ne.
Garin ya kai ko akan maganar siyasa, kana ji malamai suna ta wa'azi cewar da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk yan wuta ne, in ji Annabi. Garin ya kai haka?
To Allah ne dai ya kadarta haka, sakamakon har an raba mu ma ni na tafi gun aiki na. Wallahi ya bi ni ya ga gurin da ya doka min rodi, kaga gurin.
To kai me yasa baka yi kararsa ba lokacin da ya doka ma rodi?
To kaddara ta riga fata, kaddara ce ta faru kawai.
Yanzu ka amsa a gaban kotu cewa kai ne ka kashe shi?
Na amsa, ya zan yi tunda kaddara ta riga ta faru.
Me sunansa shi marigayi?
Sunansa Yusuf Muhammad.
Wakilin White Blood Multimedia ya rawaito cewa kotun ta sanya ranar 1 ga watan 4 domin jiran shawarwarin lauyoyin gwamnati. To Allah dai ya kyauta, ya kuma kare mu daga sharrin zuciya, amin. To sunana Munira Suleiman Garko, nake cewa ku ci gaba da sauraron tashar White Blood Multimedia domin jin irin daɗaɗɗen labaran da muke kawo muku. Mu huta lafiya.